Yau Laraba 5 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare ta sama a yankin Zirin Gaza domin mai da martani kan harba mata rokoki da mayaƙan Hamas suka yi. Ƙasashen Kanada, Sweden, Ukraine da Burtaniya sun buƙaci kotun ƙasa da ƙasa da ta hukunta Iran kan harbo wani jirgin saman fasinja na Ukraine da ya yi sanadiyar mutuwar dukkan mutanen da ke cikinsa. Kotun Kolin Myanmar ta saurari bahasi na ƙarshe kan ƙarar da hamɓararriyar shugabar ƙasar Aung San Suu Kyi ta shigar kan hukuncin da aka yanke mata.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Jamhuriyar Nijar da kamfanin makamashi na China sun kulle sabuwar yarjejeniyar haƙo ma'adanan uranium a ƙasar bayan da kamfanin na China ya dakatar da aikin haƙo ma'adanan ɗin shekaru 9 da suka gabata a arewacin ƙasar. Sannan za ku ji cewar manoma a Ghana suna rungumar sabbin hanyoyin rage lalacewar kayan amfanin gonakinsu bayan girbi sakamakon matsalolin wuraren ajiya da kuma raguwar hanyoyin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Arewa a Yau wanda Nasiru Adamu El Hikaya ke gabatarwa. Sannan za a ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu sauraro kukan aiko mana ta imel. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare ta sama a yankin Zirin Gaza domin mai da martani kan harba wata roka da mayaƙan Hamas suka auna wata cibiyar kera makamai. Rundunar sojin ta Isra'ila ta ce tun da farko sai da ta kakkaɓo dukkan rokokin biyar da aka harbo zuwa yankin Isra'ila. Dakarun Isra'ila sun janye daga wani sansanin 'yan gudun hijira da ke gabar kogin Jordan da yammacin jiya Talata bayan gudanar da abin da suka kira samamin neman mayaƙan Falasɗinu da makamai. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya wata ganawa kan lamarin a ranar Juma'a bisa buƙatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta gabatar. Farmakin na kwana 2 ya ƙunshi dakarun Isra'ila 1,000 ya kuma yi sanadiyar kashe Falasɗinawa akalla 12. Ƙasashen Kanada, Sweden, Ukraine da Birtaniya sun buƙaci kotun ƙasa da ƙasa da ta hukunta Iran kan harbo wani jirgin saman fasinja na Ukraine a sararin samaniyar Tehran, wanda ya yi sanadiyar mutuwar dukkan mutanen da ke cikinsa, kana kuma su biya diya ga iyalan waɗanda suka mutu. A yau Laraba kotun ta ba da sanarwar gabatar da ƙarar, wadda a ciki ƙasashen huɗu suka ce Iran bata ɗauki matakan da suka dace na kaucewa aukuwar lamarin ba a shekara ta 2020. Haka kuma bata gudanar da sahihin bincike na adalci ba, ta ɓoye shaida, ta kuma ci zarafin iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su. Sojojin Iran sun harbo jirgin saman ne jim kaɗan bayan tashin sa daga Tehran. 'Yan sa'o'i kafin nan kuma Iran ta harba makamai a wani sansani na Iraki da sojojin Amurka suka yi amfani da shi. Iran ta ce ta yi kuskuren harbo jirgin ne bisa zaton wata barazanar abokan gaba. Dukkan mutane 176 da ke cikin jirgin sun hallaka. Fasinjojinsa sun hada da 'yan ƙasa da mazaunan Afghanistan da Canada da Iran da Sweden da Ukraine da Burtaniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta ce China ta soke ziyarar babban wakilin ƙungiyar na sha'anin lamuran ƙasashen waje da tsare-tsaren tsaro, Joseph Borrell. Kakakin ƙungiyar ta EU, Nabila Massrali, ta faɗa a wata rubutacciyar sanarwa a yau Laraba cewa Beijing bata bayyana dalilin yin hakan ba. Massrali ta ce China ta faɗa wa EU cewa ba su da dama a lokacin da aka tsara kai ziyarar a mako mai zuwa, da haka ƙungiyar ta nemi wani zaɓi na daban. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Wang Wenbin, ya faɗa wa manema labarai a Beijing cewa muna marhabin da ziyarar ta Borrell a China da zarar damar lokaci ta samu daga ɓangarorin biyu. Yana mai cewa China za ta ci gaba da tuntuɓar ƙungiyar ta EU.
An jima kaɗan Murtala Faruk Sanyinna zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Da farko za mu fara da rahotonmu daga Nijar. Jamhuriyar Nijar da kamfanin makamashi na China wato African Building Materials sun kulla sabuwar yarjejeniyar haƙo ma'adanin uranium a ƙasar bayan da kamfanin na China ya dakatar da aikin haƙo uranium ɗin shekaru 9 da suka gabata a arewacin ƙasar.
Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula a Nijar ɗin suka fara tofa albarkacin bakinsu a game da wannan yarjejeniyar. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ministar ma'adinai ta ƙasar Nijar Madar Hussein Hadizatu Yakuba da kuma shugaban kamfanin makamashin na ƙasar China suka kulle yarjejeniyar da ta kumshi samar da wutar lantarki da samar da gidajen ma'aikata da kuma guraben ayyukan yi ga jama'ar ƙasar Nijar. Gwamnatin Nijar kinde ta kulla sabuwar yarjejeniyar ne da kamfanin na ƙasar China don haƙar ma'adinan uranium a Azelik da ke cikin jihar Agadez a arewacin Nijar. Ana dai kallon wannan yarjejeniyar a matsayin wani muhimmin yunkuri na Beijing na kyautata dangantaka da tasirinta a Afirka. Ahmed Musa shine magajin garin Ingel, yankin da za a soma aikin haƙo uranium.
Dama muna jiran ya kai shekaru da aka like wannan société. Matasan mu da yawa ba su da aiki. Kenan mun gamsu da waga société ta tashi da waga signature da aka yi. Amma muna son wanga tashi na biyu waga na société. Wannan société chinoise da suke fidda uranium a Zedi. A zamna tare da mutane duka wanda abin ya taba, a gani menene amfanin talakawan Ingel. Inda sun fidda uranium shekara nawa, sun ɗauki mutane suna biyan su wata, amfani da kasa ko za su samu. Mun gamsu da shi ƙwarai da muke so su ɗauki ma'aikata.
Shekaru 9 bayan rufe kamfanin na ƙasar China, ma'aikatansa suka shiga cikin kuncin rayuwa sakamakon rashin aikin yi. To sai dai tsofaffin ƙungiyoyin tsoffin ma'aikatan da suka yi aiki da kamfanin sun bayyana irin muhimman batutuwan da ya kamata a yi wa gyaran fuska. Idrissa Amanna shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan da suka yi aiki da kamfanin na ƙasar China.
Da yawa sun shiga cikin chômage kuma suna jin daɗi, suna farin ciki da buɗe aikin da za a yi. Mais vraiment ya kamata a ce an samu sauyi bisa ga sécurité. Ya kamata a ce a ɗauki mataki bisa ga harkar santé da condition de vie na ma'aikata. Vraiment ma'aikata ba su cikin condition de vie. Kenan wannan ma ya kamata a samu sauyi bisa gare shi. Saboda yanzu za ka ganin ma'aikata ga sunan suna aiki, yawancinsu babu wurin da za ka kai iyalinka ka zamna. Dole ka bar iyalinka wani wuri ka je ka yi aiki.
Tuni dai ƙungiyoyin fararen fulla da ƙungiyoyin da ke yaƙi da kare muhalli suka tofa albarkacin bakunan su akan wannan yarjejeniyar, inda suka yi wa gwamnatin Nijar hannunka mai sanda kan batun da ya shafi kare muhalli. Ilyasu Bubakar, mamba a ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan haƙo ma'adinai a Nijar.
Sai mu na ƙungiya da take kula da wannan fanni, ba daidai ba ne gwamnati ta yi shuru ta sa musu ido su ci karansu ba babbaka, ko ta waccan da ake ma yaya aka yi ta, bale dai ta yanzu za a ba su damar su yi yanda suka ga dama. Saboda wannan abin da kuke gani abu ne wanda yake da muhimmiyar illa zuwa ga rayuwar ɗan adam, kuma yana yin barazana ga rayuwar ko wata dabba ko kuma wani ice da ke can wajen. A bi duk hanyoyin da ya kamata a bi don saboda a tsaye da wannan abin.
Yarjejeniyar za ta mai da hankali kan buƙatar Nijar ta cin moriyar arziki da kuma samun kuɗin shiga daga kamfanonin da ke haƙar ma'adinai a ƙasar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
Gaida Hamid Mahmud. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ga Murtala Faruk Sanyinna da ci gaban labaran duniya.
Kotun kolin Myanmar ta saurari bahasi na ƙarshe kan karar da hamɓararriyar shugabar ƙasar Aung San Suu Kyi ta shigar kan hukuncin da aka yanke mata na ƙararraki biyu da suka shafi zamba a zaɓe da kuma karya dokar sirrin gwamnati. Wani jami'in shari'a da ke da kusanci da ƙararrakin ya ce kotu za ta iya yanke hukunci nan da watanni 2 masu zuwa. Ya ce lauyoyin su za su sake shigar da ƙara a mako mai zuwa domin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke mata na laifuka biyar na cin hanci da rashawa da aka same ta da laifin yin amfani da mukamin ta ba bisa ka'ida ba da kuma haddasa asarar kuɗaɗen ƙasar. An kama Suu Kyi lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a shekara ta 2021. An yanke mata hukunci na ɗauri na jimillar shekaru 33. Magoya bayanta sun ce shari'ar na da nasaba da siyasa. Sabunta ba da tallafin soji ga Ukraine shine zai maimaye ajandodi yayin da ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO take ƙoƙarin gudanar da babban taronta na shekara-shekara na tsawon kwanaki 2 a ranakun 11 da 12 ga watan nan na Yuli. Kiev ta yi kira ga ƙungiyar da ta gaggauta amincewa da buƙatar da ta gabatar na samun shiga kawancen a wajen taron. Babban sakataren ƙungiyar ta NATO, Jens Stoltenberg, ya tabbatar a jiya Talata cewa zai faɗaɗa wa'adin shugabancinsa da ƙarin shekara ɗaya a yayin da ƙasashen yammaci suke fafutukar wanzar da haɗin kai a daidai lokacin da Rasha take zafafa al'amura.
A hukumance, Ukraine ta gabatar da buƙatar shiga ƙungiyar ƙawancen ta NATO a watan Satumban shekarar bara domin martani ga ikirarin Rasha na haɗewa da yankunan da ta mamaye a gabashin ƙasar.
A gaida Murtala Faruk Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotannin namu. Manoma a Ghana suna rungumar sabbin hanyoyin rage lalacewar kayan gonakinsu bayan girbi da kuma bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Ana samun waɗannan sauye-sauye ne a wani lokaci mai muhimmanci. Adadin asarar da ake samu bayan girbi a yammacin Afirka ya ƙaru a 'yan shekarun nan sakamakon matsalolin wuraren ajiya da kuma raguwar hanyoyin fitar da kayayyakin zuwa ƙasashen waje. Ga fassarar rahoton Nneka Chile daga Accra, Ghana.
A cikin shekaru 3 da suka gabata, asarar da aka samu bayan girbi da ƙarin haraji a kan kayan da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje da kuma ƙarin farashin taki sun rage kuɗin da manoma ke samu a ƙasar Ghana. Daga cikin waɗanda akan dole suka sauya dabara har da mai harkar mangwaro Sandra Snowden. Sandra na noman mangwaro ta kuma fitar da shi ƙetare tsawon shekaru 10, amma ta canza zuwa sarrafa jam bayan da ta rasa kashi 60 cikin 100 na abin da take nomawa a kaka ɗaya. Ta ce jam ɗin mangwaro iri-iri da take sarrafawa na sama mata kuɗin shiga da ke taimaka mata ci gaba da kasuwancinta.
The impact of this is vast.
Tasirin wannan yana da yawa. Hakan na nufin mun iya samun damar ci gaba da samun kuɗin shiga ko ba a lokacin mangwaro ba, saboda muna da kayayyaki a lokacin mangwaro da ma bayan lokacin. Don haka ana samun mangwaro a kowane lokaci a cikin shekara. Noma na da mahimmanci ga tattalin arzikin Ghana, wanda ke ba da gudunmuwar kashi 30 cikin 100 na duk abin da aka sarrafa a cikin gida. Darajar amfanin gona na karuwa a kowace shekara, inda ake sayan koko, doya da kayan lambu sosai. Ko da yake a shekarar 2022, yaƙin da Rasha ta fara yi a Ukraine ya yi tasiri ga manoma a Ghana. Yaƙin ya yi sanadin tashin farashin taki da sufuri, ya kuma kawo cikas ga hanyoyin jigilar kayayyaki, haka zalika ya shafi amfanin gona. Yayin da manoma ke fama da tara amfanin gona da rashin wadataccen wurin ajiye shi, manoma da yawa sun nemo sabbin hanyoyin samun kuɗin shiga.
We spend so much to get the
Muna kashe kuɗi da yawa don girbin amfanin gona, kuma abin da takaici idan ba mu da mutane ko hanyar sai da amfaninmu. Shi yasa wasu daga cikinmu suka yanke shawarar cewa, eh to, za mu yi noma, amma don kaucewa duk wannan asarar ta bayan girbi, za mu ƙara daraja akan duk abin da muka noma. Ghana na asarar kimanin dala biliyan 1.9 a kowace shekara sakamakon asarar abinci. Abubuwan da lamarin ya fi shafa sun hada da mangwaro, tumatir, doya, inda ake tafka babba asararsu a lokacin girbi da lokacin dakonsu da kuma ajiye su a gona, a cewar wani rahoto na cibiyar bincike kan manufofin abinci ta ƙasa da ƙasa.
Document some.
Emmanuel Essien, malamin koyar da aikin gona ne a jami'ar Ghana, ya ce manoma na buƙatar ƙarin ilimi akan sarrafa kayayyakinsu a cikin gida.
I think it would help if
Zai taimaka idan muka ilmantar da su muka kuma tallafa musu ta hanyar sama musu tsarin da zai taimaka wajen sa sarrafa kayan ya zama da sauƙi, saboda ana samun asara idan suka yi ƙoƙarin yin hakan. Ƙungiyoyin farar hula sun yi kira da a aiwatar da tsarin amfani da fasahar girbi mai sauƙi da kuma ƙarin tallafi daga gwamnatin Ghana don taimakawa manoma da kuma inganta samar da wadataccen abinci.
Madalla. Kada a manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka ake so a koda yaushe za a yi zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa shirin Arewa a Yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararan bar yara ƙanana kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. Yayin da har yanzu ake maganar komawar 'yan gudun hijira garuruwansu na asali biyo bayan illar Boko Haram a yankin arewa maso gabar. Bukatun da masana ke bayyanawa na kula da waɗanda lamarin ya shafa ba su sauya ba. Wannan na faruwa ne daidai lokacin da arewa maso yamma ke samun 'yan gudun hijirar sanadiyar barayin daji ko yadda gwamnati ta ayyana su a matsayin su ma 'yan ta'adda.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwamban.
Ummul Khairi Bibi Faruk tsohuwar mataimakiyar darekta ce a hukumar kula da 'yan gudun hijira. Ga abin da take cewa kan wannan darasin.
Wato duk da dabara bata wuce a bawa mutane abin yi ba. Mutane in sun dawo inda za su ka tashi ma ya zamanto suna da harkar da za su yi. Wannan zaman da mutane suke aka mai da su 'yan takuta hako ba haka suke so ba. Sun fi son sun zo jidali ya same su, an samar musu har wuraren da za su dan zauna har kafin abu ya sassauta su koma inda suka fito su ci gaba da samun ci gaba da rayuwarsu. Ba su tsaya kullum sai gwamnati ta ɗauko ta ce ba sa son wannan albaku mu samu so suke su samu hanyar su ma da su. Amma yawanci kafin kaga an kai wannan din ko jidalin da yake cikin wato zama ma ce mutum wai ya yi gudun hijira, ko da a ƙasar waje ne ko kuma a ƙasar ko kuma a cikin gida ne, ko ba ƙaramin jidali ba ne fi sabilillahi. To kafin a kai na din sai kaga abubuwa da yawa suna samun su. To abubuwan da suke samun nasu ne muke ƙoƙarin mu ga to ta yaya za a yi a tallafa musu har kafin abubuwa su daidaitu. An ka kalla ai wuraren da alal misali Boko Haram kawai ma ta ɗauka, aka ce ya kai girman ƙasar Belgium ko a lokacin nan. Sai ana yi fa ana dan taimaka musu, ana musu tallafi, ana musu ma nasiha, ana gaya musu ma magana inda hankalinsu ma zai kwanta su san cewa kai abin nan fa ya kare, bari wataƙila rayuwa yanzu za ta daidaitu. Saboda haka dole za su kaga in sun zo suna baka labari, za su baka wannan labarin kuma da gaskiya, saboda abin har yanzu bai fita daga cikin su ba. Shi yasa muke cewa wannan psychosocial analysis da psychosocial help da white ne ya kamata a ya zamanto muhimmin abu ne a cikin harkokin da ake yi na dawo da mutanen nan. Ai duk abin da zaka faɗa sai dai kawai ka ji ne, sai dai kawai ka yi tunani a irin naka tunanin. Ai wanda yake ciki shi ya san me yake ciki. Ai kamar mutuwa ce, wanda aka yi wa shi ya sani. Ba ƙaramin jidali ba ne ba. Kai ba ma wai su ma wanda muke gani nan ba, wanda ma suke tohuwa daga wani in ka ji labarin su na abubuwan da suka shiga. Akwai wata, bari baka misali, likita ce, a France aka haife ta, ta je ta karanta likita a Rasha, ta dawo tana director din likitoci a Tunisia da Sudan da ina ne, rayuwa sosai. Da jidalin ya zo ya samu a garinsu ta gudo Najeriya, bata san da mijinta yake ba, bata san da 'ya'yanta biyu suke ba, bata san da ɗanta ɗaya yake ba. Guda ɗayan da ta samu take riƙe da shi, ko ina tana banda da shi, tana tsoro shi ma ko za ta waye gari ta gaba a ƙarƙashin gada a yanya ta ringa kwana. A nan muka samu ta. Saboda haka duk inda kake tunanin abun ko sai dai wanda ya same shi, sai dai ka gani ka tausaya musu kuma ka ga ta ina za ka taimaka. To wannan abubuwan da za a yi musu nan, ina za su zauna, me za su yi din, shi ya kamata a fara sawa a cikin harka tukunna a gyara. Sannan ka gane, sannan ma sai a ce to ai ga mutane sun dawo. Amma goda su muka san da suke da dan Marwa da dan Garuwa duk ɗaya suke a wurin mu, dukkan Fulani ne, kowa kawai yawon sa yake yi. Saboda haka ba za ka iya tantancewa ka ce ai ga exactly irin mutanen da suka zo ko kuma ga exactly mutanen da suka tafi ba. Yau in ka je ka tarar da mutum 1000, gobe sai ka je ka tarar mutum 100. Ka gane? Saboda haka da wannan abin nan din jidalin ma kafin ma a abin da saboda kawai dai mun dai ta kasance a gyara shine kawai magana.
Mun gode, Hajiya Ummul Kairi. Wannan na nuna yadda ya kamata a ƙauyuka da birane a dinga samun masu tallafawa ta fuskar taimakon farko da ba da shawari da rage wa mutane zulumi arewa maso yamma, inda tuni wasu ƙungiyoyi ke kai wa jama'a tallafi. Na tambayi daraktan agaji na JIBWIS, Injiniya Mustapha Imam Sitti, don jin yadda suke gudanar da wannan aiki na tallafi. Shin menene ma tasirin katin shaidar ɗan agaji?
Domin za ta iya yiwuwa ka zo ka samu haɗari, an yi haɗarin mota ko gobara ko wasu mutane sun faɗa ruwa, ana neman yadda za a ceto su. Idan ɗan agaji ya zo ya shiga dumu-dumu cikin wannan aiki, bayan ya taimaka, tana iya yiwuwa a samu wasu sun mutu, tana iya yiwuwa a samu wasu suna buƙatar a kai su asibiti, tana iya yiwuwa a samu wani abin da yake buƙata na gaggawa ya ji rauni.
A tsaida jinin. To idan yana cikin wannan aiki sai ga hukuma ta zo, mai yiwuwa ko 'yan Road safety ko 'yan sanda, kai wannan mutum mai dame ka, mai kake yi a nan wurin? Babban abin da zai shine sai daga musu ID card. Shi dan agaji ne, domin ƙungiyar nan tamu ta 'yan agaji ta Jama'a ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiya ce wanda take da rajista da gwamnati. Akwai sashin da aka nuna ma gwamnati cewa muna da 'yan agajinmu waɗanda yake suna da tsare-tsaren su wanda suke gudanarwa na yau da kullum, kuma suna da kala kaza, suna da kala kaza, suna da kala kaza. Saboda haka da zarar hukuma ko Road safety ko 'yan sanda ko soja ko waye, dan agaji na gabatar da aikinsa, suka zo suka tambaye shi, kai wane ne kai? Babban abin da zai kawai ya ciro ID card ɗinsa ya ɗaga ya nuna musu cewa ga shi ɗan agaji ne. Idan har wani daga cikin soja ko 'yan sanda ko Road safety suka hana shi aikinsa, to nan take ɗauki lambar su da sunansu ya kawo mana, mu kuma a ƙungiyance za mu maka shi a kotu. Wanda duk Allah ya kaddara sanadiyar wannan hana ɗan agajin nan ya aikinsa ya rasu, to babu shakka kotun da za mu maka shi za mu sa caji na ya sa shine sanadiyar kashe rai.
Wato kuma injiniya, ba a ma fiye samun irin waɗannan abubuwa ba nake gani.
A irin waɗannan yana faruwa da yawa kuwa, Malam Nasiru, yana faruwa. Mu nan ya sha faruwa da mu da yawa a wurare. Akwai lokutan kai tun zamanin Shagari likitoci sun yi yajin aiki gaba ɗaya. Teaching hospital na Najeriya suka yi yajin aiki, sai da muka yi kwana 48 muna taimaka ma al'umma, mu muke riƙe da asibitin. Kamar Zaria, da asibitin Zaria, teaching hospital na Zaria, da na Malumfashi da na Kaduna, duka gaba ɗaya suna ƙarƙashin a teaching hospital na Zaria ne. Ƙungiyoyin agaji mu biyar muka haɗu: akwai Jama'atu, akwai Izala, akwai Fitiyano, akwai Jindu da sauran ƙungiyoyin da suka zo. A wannan lokaci ni aka zaɓa na zama sakataren asibitin. Akwai wani ana ce Alhaji Ruwa ne Haya, shine daga Jama'atu, shi ya zama chairman. Aikace aikacen da muka samu irin wannan, duk wani haɗari da aka samu, duk wani mara lafiya da za a zo da shi ko a samu haɗari a hanya, to za a zo ofishin mu a report, sai mu ɗauki mota mu tafi. Wani lokaci muka ɗauki motar muka tafi, aka je aka ɗebo marasa lafiya. Kafin 'yan sanda su zo, a wannan lokaci babu wani ganin Road safety. Mun ɗebo marasa lafiyan, duk wanda muka ɗauko a jikinsa mun caje shi, mun duba abin da ya mallaka. Babu suna, babu adireshi, amma kamar wannan ne sai mu rubuta mai A, wannan ya A yana da biro, yana da kuɗi kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, mu rubuta. B mu rubuta yana da kuɗi kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, a manna jikinsa. Sai mu zo da kayan kowanne mu kuɗin da su mu aji. To a irin wannan akwai lokacin da wata rana aka zo ana challenging ɗinmu, ina abin da suka mallaka, ina kaza kaza. Maganar dai in takaita maka, har sai da ta kai mu a kotu. Kotun da aka je aka yi ƙara don saboda mun yi handing over ma kuɗin da suka mallaka da kayayyakin da suka mallaka ga hukuma, sai ya zama da sun sulwanta. Sulwantar da suka yi shine yan uwan suka yi kai ƙara cewa sun san da cewar ɗan uwansu ya bar gida da kuɗi kaza, ina suke? Mun kuma mun yi handing over ga hukuma. To a ƙarshe da aka je kotu, ga lauyoyi, ga 'yan sanda, ga mu, aka zo ana tambaya wanne ɗan agaji ne ko ina 'yan agajin suka je suka ɗebo gawawwaki. Aka bayyana, aka ce gashi. Bayan an gama an nuna, sai aka tambayi ɗan agaji, wacce shaida za ka nuna mana ta cewar kai ɗan agaji ne? Sai ya ce yana da ID card. Ya ciro ID card ɗinsa irin wannan ya nuna. Mai shari'a ya karɓa, ya juya, ya juya. Lauya ya tambaya, kana ina rajista? Shine mai shari'a ya tambaye ya ce, kai a zamanka a Najeriya baka san ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba? Mai shari'a fa ba fa musulmi ba ne. Sai ce ya santa. Ya ce wannan tambaya da kai is irrelevant, wato ba daidai ba, ta shigo nan ba. Sai ce ina certificate ɗinsa? Sai ce ai tunda yana da wannan shaida ya nuna maka cewar shi ɗan ƙungiyar ne, inda wata tambayar ka yi amma ba wannan ba. To a ƙarshe aka yi bayani, aka kai ƙarshe, gaskiya ta bayyana. Kaga amfanin duk inda ɗan agaji zai tafi, to ya kasance tare da shaidarsa ta cewa shi ɗan agaji ne.
Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin wannan mako, amma in Allah ya yarda makon gobe ku tara don samun sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El-Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya.
Kofin duniya.
Wassalamu alaikum.
To kai sai fa ku himmatu don ku gyara ƙasar ku.
To a gaishe ka. Yanzu kuma sai kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kukan turo mana ta imel, inda za mu fara da saƙon.
Aisha matar Usaini Dangote Karasuwa tare da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal da Ado Salati 10 ga Annabin Rijau suka ce hakika muna lale maraba da wannan matakin da fadar Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka na naɗe-naɗen sabbin shugabanni a tsakaninsu a fannoni daban-daban, wanda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen lalubo hanyoyin magance matsalolin da ke hana al'ummar Najeriya bacci da ido biyu sakamakon matsalar tsaro da tsadar rayuwa da muke ciki. Da ƙarshe muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙin waɗannan matsaloli. Saƙonmu na gaba ya fito daga ɗan mutan Maida Aminu Kano Maida, ya ce fatan alheri gare ku Muryar Amurka, da fatan kuna lafiya. A yau zan yi amfani da wannan dama ne don yin yabo ga jinjina ga shugaban ƙasar Senegal bisa ga janye ƙuduri na tsayawa takara, da fatan sauran ƙasashe za su yi koyi don kaucewa afkawa rikicin siyasa. Sakon Abubakar Kawu Girgir ya ce to a gaskiya dai ko kaɗan ba mu yi mamakin ikirarin da wata ɗalibar sakandare ta yi a Najeriya kan samun sakamakon jarabawar JAMB da ta yi wanda ta fi kowa ba. Domin kuwa ita da ta yi wannan ikirarin ta san abin da ta rubuta. Ya kamata duk lokacin da ɗalibi ya samu sakamako mai kyau a bashi kayansa, ɗan talaka ko ɗan mai kuɗi, domin ingantuwa da kuma ƙara wa ɗalibai ƙwarin gwiwa. Saƙonmu na ƙarshe saƙon haɗin gwiwa ne daga Sunusu Madatti da Magaram da Isuhu Makeri Madatti da Magaram tare da Ilyas Yakubu Digawa da Yakubu Mai Aski Badaraka da Haɗabi Mai Kwamfuta, suka ce don Allah ku faɗa gwamnanmu na jihar da Magaram cewa har yanzu fa al'ummar garin Madatti a cikin shiya ta uku a jihar ta da Magaram muna nan zaune cikin duhu sakamakon rashin wutar lantarki a wannan gari namu. Da haka muke roƙon gwamna na cewa a taimaka a haskaka mana garinmu na Madatti da wutar lantarki domin muna matuƙar buƙatar.